Bature yana ta kirarin zai buge ni, zai bani kashi, zai ban kashi. To kuma har ga Allah yau ni da na same shi wannan jinin ba za ka gane shi ba, su ma zai yi da na samu daidai.
Kuma a yanzu haka akwai shirye-shirye na kawo turawa guda 15 daga ƙasashen Turai daban-daban domin dai su zo Najeriya su fafata wasa.
A damben da aka fafata a wannan rana tsakanin Shagon Yalo da kuma baturen nan Luke Eben, wato Shagon Bakude, Shagon Yalo ya yi wa ɗan Bature kisan mummuke inda yana dukansa far ɗaya ya kashe shi. Kamar yadda za ku ji a tattauna mu da Shagon Yalo da ya fafata da ɗan Bature.
Sunana Muhammadu Dahuru, amma an sani na da Shagon Yalo Dan Turu.
To Shagon Yalo, ga shi ka fafata da Bature. Yaya kokowa ku ta kasance da kai da Bature a damben da aka yi na yau na farko?
To Bature yana ta kirarin zai buge ni, zai bani kashi, zai ban kashi. To kuma har ga Allah yau da ya kuri ban samu ba, dan wallahi da na samu da ya gane a zakin ta, da ya gane ba a zakin ta.
Wato kana so ka ce cika baki Bature yake amma ba zai iya kashe ka ba?
Eh, gaskiya ni dama ban ga wai alamun wai wannan ya buge ni ba, ban ga ba wannan magana.
Yanzu da a ce Bature ya kashe ka a damben yau, me wani mataki Shago zai ɗauka kenan a dambensa a rayuwa?
Matakin da Shago zai ɗauka kawai ya bar dambe. Dan wallahi wanda bai taɓa dambe ba ya zo ya ta muka taka dambe ya buge ni, ina iya barin dambe.
Muddin ya
Saboda na shekara wajen 10 ina yin dambe. Duk wanda ka sani ana kira in dai sunan ɗan dambe ne ya yi suna, to ya san Shagon Yalo.
To Shagon Yalo, misali lokacin da kuka shiga tsakiyar fili, ya ka kalli takun shi ɗan Shagon Bature?
Eh. Wallahi baturen na wallahi takon shi muna taka na san wannan da ya yi wasa yanzu zan buge. Muna taka na san lalle na taka da bami wallahi.
Na ga duk ka fitar masa da jini, ba za ka tausaya mai ba ne dama?
Wallahi masa ba wai tausayawa ba. Ni da na same shi wannan jinin ba za ka gane shi ba, su ma zai yi da na samu daidai. To su da shi zane.
To yanzu kisa nawa kai mai a yau a wasan da kuka yi?
Kisa biyu.
Shi kuma nawa ya ma?
Bai man ko ɗaya ba.
Hari nawa ya kawo ma?
Ya kawo duka biyu, na jaye na ba shi.
Duka nawa kai mai kuma nawa ka same shi?
Duka ni na jan na samu so biyu. Amma kuma ba wani samun shi ne ba, duk wucewa nake yi.
Kuma A gocewa amma muka ga jini a fuskar Bature.
Yana duka. Eh, kaɗan ne na gogai, kaɗan ne na gogai, ba wai na isko shi ba ne gib, inda na isko shi tsaye ne, wallahi sai an ɗauke shi.
To yanzu me saƙonka ga masu bibiyar ka, Shagon Yalo na duk duniya?
Shagon Yalo yana godiya ga kowa, masu masoya, masu kallo na, to ina yi ma kowa gaisuwa, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba, duk wani masoyi na wanda ke kallo na.
To kai tsaye Kai tsaye ka ba mu Muzammil wanda a gabansa aka yi wannan wasan domin mu ji daga gare shi. Muzammil.
Shazali.
Kai ka halarci wannan fili, yaya ka kalli wannan wasan a ɗan takaitaccen lokaci?
Eh, wannan wasa da na kalle shi dama abu ne wanda in dai ba wani ikon Allah ba abin da zai faru kenan. Kuma abu ne wanda kowa ya ji daɗi, musamman a dan da aka ji na biyu za ga kwamishinan a labarai da ɗabi'u da al'adu da wasanni ne ya ce a'a dama dukkan ataka sai da gargaɗi Shagon Yalo da sakan lalle fa ba a hankali. Kuma ya ga an yi na ɗaya, Shagon Yalo ya manta wannan huɗubar, na biyu sai ce to lalle na ukun nan ba za a yi ta ba, domin kaga a gaban manya a ce an zo an yi dogon gawa ga mai dogon zango, abin ba zai daɗi ba. Shi yasa aka tsayar da wannan wasa, aka ba da nasara ga Shagon.
An ce kisa biyu aka yi wa Shagon ɗan Turawa.
Eh.
A yau wane suna kuka bashi a Shagon Tura Bature ya tsaya ko kuma an bashi wani suna?
Eh, suna kiransa da Luke Mahorin Bayi ko kuma da Bakudan Bature.
Bakudan Bature.
Eh.
Me yasa kuka haɗa Shagon Yalo da kuma Shagon Bakudan Bature?
Eh, to ka san ita ɗabi'a a ko'ina tana tasiri. Dalilin haɗa Shagon Yalo da Bature shine Shagon Yalo ɗan Suru ya daɗe na wannan kamfani da biyayya, da'a da kuma ladabi da biyayya, bai taɓa musu gardama ba kuma bai taɓa nuna gazawarsa ba. Abin da nake gaya maka ma a daren nan suke gaya masa cewa tun da har Allah ya sa wannan ya kasance, da yake tambayar ya wasa, suka ce wasa ya kyau, kuma suna ba shi tabbaci dukkan wani wasa da za su ya samu automatic ticket na buga wannan wasa. Kaga to wannan ba kuma ya kai shi ba illa ladabi da biyayya da kuma da'a da biyayya da girmama mutane.
Yanzu Bature sai yaushe zai yi wani wasan?
Eh, yanzu sun ƙara ba shi tabbacin cewa ma zai ƙara yin wani wasa na gaba da wani baturan. Kuma a yanzu haka akwai shirye-shirye na kawo turawa guda 15 daga ƙasashen Turai daban-daban domin dai su zo Najeriya su fafata wasa. In kuma hali yayi ana sa ran su ma 'yan Najeriya za su je ƙasar ta Turai domin su fafata wasan a can.
Wato wannan wasan Turawa sun karɓi wasan dambe sosai.
Eh, gaskiya alamu na nuna haka, domin ko a Kafafen sadarwa na zamani za ga daga cikin ƙasashen da suke kallon wannan wasan nan ba akwai ƙasar Turawa.
To shi ina a Luke Eben ɗin yake, yana kusa da kai?
Luke Lelan a hali yanzu saboda yanayi an sa shi a mota an tafi da shi domin ya je ɗan huta. Kasan jikinsa bai saba da ɗan.
To muna godiya, Muzammil.
Masha Allah.